Assalamu alaikum warahmatullah masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Siyasar Zamani, inda muka yi tattaki zuwa ƙaramar hukumar Rano don ganin muhimman ayyukan da ake gudanarwa. To ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihi.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sunana Muhammad Nazir Ya'u. Ni ne zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukumar Rano, kuma tarihin nawa dama a takaicen yake. Na yi karatu na firamare na kammala, na yi na sakandare na kammala a shekara ta 1999, inda na shiga makaranta ta jami'a ta Polytechnic kenan, inda na sami certificate da kuma diploma. A nan dai har ila yau na yi HND, wato babbar diploma, inda daga baya na koma jami'ar Bayero. A nan ne na sami digiri na na ɗaya da kuma digiri na na biyu duka a wannan jami'a a kan fannin tsaro da muggan laifuka.
To ranka ya daɗe, me ya ja hankalinka ka tsunduma cikin harkar siyasa?
To alhamdulillahi, a cikin abubuwa na siyasa dama tun da muka taso, Allah ya ji ƙan rai, Allah ya ji ƙan mai girma shugaban ƙaramar hukumar Rano, Alhaji Salisu Musa, wanda mu kusan shi ne nan ya tsunduma mu a cikin harkar siyasa tsundum. Lokacin muna tare da shi muna yaransa, wanda a lokacin nan ina youth leader na mazaɓa, saboda ƙoƙarinsa da inda yake yin aikace-aikace da kuma irin manufofi da yake yawo yake zagaya yana kamfen yake faɗa. Mu kuma muna matasa a lokacin muka ji cewa muna da irin wannan ɗabi'ar da wannan abun muke ta kwaikwaya muke so mu ɗabbaka. A wannan lokaci ina youth leader na mazaɓan nan, kuma akwai kansilan mu a wannan lokacin da yake a mazaɓar Zurgu, wanda ita ce initial mazaɓata ta haihuwa. A lokacin nan akwai abubuwa da suka faru da yawa tsakanin da shi, ba sai na kama sunansa ko na ambaci abubuwa suka kasance ba, wanda wannan abin shi ma ya ja hankali na, okay, to da na ci gaba da yin siyasa a matsayin wato partisan member na gwara ma in tsaya ni ma takara ɗin. Lokacin nan kuma na kammala sakandare na dama sosai, saboda haka na tsaya takara. Tsaya wannan ɗin ne takara a wannan lokacin a 2023, Allah ya bani sa'a na zama kansila. Bayan na gama na kuma zama kansila, bayan aka naɗa ni, sannan na kuma zama zaɓaɓɓen kansila dai har ila yau a wannan wato 27 to 8, 27 to 11 kenan. Na kammala, muka kuma shiga cikin harkoki na siyasa, wanda dama initially da haka na faro a cikin shugabanci na jam'iyya. So haka na zama ni ne zaɓaɓɓen shugaban sakataren jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Rano. Bayan mun gama wannan, sannan kuma da lokaci ya zo na tsaya takara a lokacin an yi samar da wani tsari a lokacin na APC. To ban samu na zama shugaban ƙaramar hukumar ba, sai ya zama ni ne mataimakin shugaban ƙaramar hukuma a lokacin nan 2014 zuwa 17. To aka zaɓe mu ina vice chairman a lokacin, kuma bayan mun kammala na kuma tsaya ne takara 2011 a RAPC, wanda ni ne ɗan takarar chairman na lokacin. Allah bai nufa na kai ga nasara ba. Sannan kuma na ɗora inda muka zo kuma aka faɗo wannan sabuwar jam'iyya ta NNPP, wanda na samu zama nasarar ni ne zaɓaɓɓen shugabanta a party level kenan, wanda kuma daga nan kuma bayan an zo zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomi na sauka da kai shugabanci na wannan jam'iyya, na tsaya kuma takara wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa na samu wannan nasara a yanzu.
To ranka ya daɗe, ka yi gwagwarmayar siyasa iri-iri, wanda a baya har kansila ka yi, ka kuma yi mataimakin shugaban ƙaramar hukuma. Shin a gogewarka da fahimtarka da al'umma, wani irin ci gaba kake ƙoƙarin kawo musu na wajen ganin an tafi da abubuwa yadda suka kamata?
To muna roƙon Ubangiji Allah ya iya mana a ko mene ne idan muka shige shi.
Despite irin matsaloli da kake iya fama da su da gida da waje da ko'ina, amma kullum a haka dama kake tafiya. So ita dama gwamnati da ko menene da kake ji da ganinsa baya rasa matsaloli iri-iri, wanda ka sani da wanda ba ka sani ba. To amma tun da kai ka taho da ƙudurorinka ƙudurtattu a cikin ranka, a cikin zuciyarka, to kuma ba ka dakata wa'yansu matsaloli don su kautar da kai da kan ƙudurorin kai da kake da su a mind cewa idan ka samu wannan nasara za ka cika su ba. Allah cikin ikonsa kun dai zo yanzu kun gani yadda ƙaramar hukumar mu ko sakatariyar ƙaramar hukumar mu take ciki, wanda na so a ce a waje muke wannan shirin inda na faɗa haka ɗin nan, da sai ku karkata kan kyamarar ku ku hasko ta gurin. Ƙaramar hukumar nan tamu, ofisoshinmu ko sakatariyar ta zama kamar wani dandali ma kawai na mutane ɓata gari, wanda ba ta da kowanne irin shinge, ta ko ta ina kowa ma shigo ta yake. In dare ya yi abin takaici. Nan mukan zo cikin dare mu zo mu samu abubuwa masu yawa a cikin sakatariya, wanda saboda ba ƙyaure, ba masu gadi, ba wani ofis takamaimai. Har yanzu ma dai da yake ina zaman manaja, gashi nan ofis ɗina kana kallo ko taga babu. Ya kamata ku haska don wani ma ya gani kuma ya ga irin yadda site ɗin da yake ciki. Amma Allah ya sa yanzu da muka zo a ƙasa da watanni 3 ko kuma a cikin watanni guda 3, yau gashi inda muka zo muke samar da wannan tsarin don mu tabbatar da cewa ƙaramar hukumar Rano ta samu ofisoshi gyararru, ta samu kuma gurare ingantattu, wanda shine nan babban guran da za mu zauna ko da mai girma gwamnan jihar Kano ko shugaban ƙasar Najeriya ne ya zo nan ne ƙarshen gurin da za mu sauke shi. Kuma duk ɗan ƙaramar hukumar da ake cewa ita ce cibiya a Kano ta Kudu, a ƙaramar hukumar nan duk wani jami'in tsaro nan ne zone ɗinsa. So amma kuma ba shi kansa shugaban ƙaramar hukuma ma ba shi da ofishi takamaimai. Ina kuma ta maganar waɗanda za a tuturo maka a zo a ce su ne nan ga zone ɗinsu ga waye ne da za ka. So irin wannan yunƙuri yana cike daga cikin abubuwan da muka ɗora muka sa a gaba. Mun samu waɗansu fitinannu wanda suke marasa kishin ƙasa, marasa kishin al'umma, wanda suka taso ƙaramar hukumar a gaba, sai sun saye ta, sai sun mallake ta gaba ɗaya. Hatta gidan gwamnatin na ƙaramar hukumar an saye shi. An samu wani bara gurbi wanda ya saye shi miliyan 1, ya dawo kuma ya sa an sayar masa da shi wajen miliyan 12. Irin wayannan ya saye kuma ya dawo ya sa an saya. Akwai abubuwa wanda ba program ne na siyasa da za mu zo mu ɗoro abubuwan a ciki ba. Amma mu yanzu mun tashi a tsaye don mu tabbatar da cewa mun dawo da wannan ƙimar wannan gida, wanda in ka je yanzu za ka ga irin aikin da muke can a gidan da ake cewa gidan AC, shi ma gidan ƙaramar hukuma ne. Muke so mu gyara shi ta inda za mu tsugunar da shi kansa AC da yake a cikin wancan gidan, mu taso shi mu dawo da shi. Kuma muna da provision na mu raba shi biyu, mu raba tsakanin boys quarters ɗinsa da main house ɗin. Ta inda su kuma su ma 'yan civil defense su ma za mu yi musu nasu center ɗin, su ma in sha Allahu ta'ala su ma sun samu ofis ɗinsu da inda za su zo su ɗaura. Wannan muna ganin shi ma ba ƙaramin ci gaba ne, ya kamata in kun tashi ku bi ta gurin don ku ga irin inda muke tsara wannan aiki.
Na'am, to don
Shi ma aiki ya yi nisa, is about to be concluded.
To Honorable, bayan wannan akwai wani ƙalubale da ake fuskanta a ita kanta wannan ƙaramar hukuma?
Akwai ƙalubale iri-iri. Wannan kuma aikace-aikace da na gaya maka taƙaitattu na faɗa maka. Akwai masallatai wanda yanzu mun kammala su. Akwai abubuwa iri-iri wanda yanzu mun kammala su. So dukkaninsu muna kan yin su. Amma ƙalubale, kamar yadda na gaya maka, gwamnati ba ta rabo da ƙalubale. Akwai muhimmin aiki da muka saka a gaba wanda na martaba da zamanantar da sabon tsarin kasuwar ta ƙaramar hukumar Rano. Ce wannan kasuwa ta taso daga guri zuwa guri, daga guri zuwa guri, daga guri zuwa guri har Allah ya kawo ta. Mun tabbatar ko su ma na bayan in za a taso ta daga nan ɗin ana koma nan dama ba lafiya lau ake taso ta ba. Akwai cikashi da ƙalubale iri-iri. Mu kuma yanzu da muka zo ba cewa muka yi a za ma mu tashe ta daga gurin ba. A cewa muka yi za mu zamanantar da ita, za mu sabanta tsarin ta. Maimakon tsakiya duk kashi, duk fitsari, duk abubuwa wanda bai kamata ba, kuma ya zama dandalin 'yan shaye-shaye da abubuwa, muke so mu gyara wannan tsarin ya zama ba irin wannan ba. Rumfunan mu na gwamnati dama namu ne na gwamnati. Wa'inda kuma suka zo suka yi gini ba bisa ƙa'ida ba, mu zo mu duba abin da ya kamata mu ba su na compensation mu ba su.
Sannan kuma mu zo mu sabanta, mu zamanantar da tsarin kasuwa. Ta inda wani mutum daga gurare ma mai nisa ba zai ji tsoro ya zo, inda muna da tsari na katange ta da fencing ɗinta da komai. Wani mutum daga wani guri mai nisa ba zai ji tsoro ya zo ya saka dukiyarsa mai yawa ba, saboda ya san kasuwa ce ingantacciya, tsararriya kuma a killace. Sannan kuma akwai tsari da tsaro da za mu saka a gate gate, ba za ka shiga ba sai da gate, ba za ka fita ba sai da ticket gate. Sannan mun sa masu gadi a gun da vigilante da komai da 'yan sanda. Ba wani mutum da zai ji tsoron ya saka miliyoyin kuɗinsa a cikin gurin ya ajiye su, kuma ya san gobe zai zo ya same su lafiya. Amma duk da haka muna da ƙalubale iri-iri na wanda suke ganin su suke irin fasu ce, shagonsu ne, abubuwa ne. Yanzu yau kana kallo na, yau na kusan yini guda a ofis ɗin DPO. Da nan suka ce za su zo su taron mun a ofis. Na ce ni ba za su zo ofis ɗina ba, sai su nemi wani na su je su zauna. DPO iya gaskiya je ofis ɗinsu. Na ce to a je ofis ɗin naka, ni ma zan zo. Suka je can ofis ɗin, na je. A nan muka zo muka zauna, amma dai alhamdulillah, cikin yardar Ubangiji ga alama mun samo kan lamari mai yawan gaske. Amma ba ka rasa tsari da saboteurs, 'yan zagon ƙasa.
Haka ne.
Wanda za ka yi zai ta lalata al'amari. To nan kuma Allah ina kallo, ko mu kuma ba fasa za mu yi, mu muna yin abin mu. Ko dai illa ka ce kana naka, shi ma Allah na tasa. Sauka ba duk gwamnatin duniya tana da sabotage. Ba a taɓa samun wata gwamnati wacce ba ta da saboteurs. Saka it's not something new a gurina. Saboda haka ba kuma wannan kuma ƙalubale shi ba zai ɗauke min hankali in kauce daga kan abubuwan da muka saka a gaba da ikon Allah. Amma dai lalle ƙalubale ne mai yawan gaske wanda su mutane waɗansu daga ciki suna ganin ma su ma ba ma sa so.
To ranka daɗe, wani jan hankali za a yi da su waɗanda ba sa so ɗin?
Muna kira a gare su da su yi haƙuri su so, saboda ikon Allah da ƙarfin ƙuwar Ubangiji abin alheri ne a gare su. Da yawa mun ga irin inda lokacin da aka zo za a yi channel channel a garin nan, a ariyar Tigara zuwa Bunkure da Gafan da Kura da waye, lokacin Audu Bako, an ce wasu ma zuwa suka dinga kwanta dai motar ta bi ta kansu ta kashe su, amma ba su yarda a tsaga musu channel a gona ba. Yau 'ya'yansu su ne masu arziki bayan sun mutu, saboda an musu channel a gona. Da yawa mun shi kansa wannan sabon garin da muke nan cikin wannan sabon garin, ai tsohon gari ne garin. Lokacin da za a yi mai martaba Sarki Alhaji Abubakar Ila Autan Bawo zai yi wannan sabon garin, shi ma ba irin yanke-yanke da yasin da abubuwa da ba a yi masa ba, da alatsi ne da kaza kaza, da ya tafi dandalin barike gurin karuwai ita, da abubuwa ba abin da ba a ce. Su haka haka ito shi kunnensa Allah yi garin har aka yi kasuwar. Kuma sannan yanzu 'yan kasuwar suke cewa ko ba su yarda kuma zamanantar da kasuwar ba. Ga gama wani a guri na wani abun mamaki ne wanda ma kamar ma sun manta tarihin ma kafuwar garin. Saboda haka su yi haƙuri, in Allah ya so ya yarda babu abin da za a fasa, amma kuma su kuma su yi haƙuri, babu abin da zai cutar da su. Kuma abin da nake tabbatarwa da duk wani ɗan kasuwa shine mun yi tsari mai kyau ta inda duk wani mai rumfa da ikon Allah ba zai rasa rumfarsa ba, sai in shi ne ya rasa wa kansa da kansa ya ce ba su. To ban san matsalar ba kuma.
To ranka daɗe, a baya ka yi maganar akwai masallatai da abubuwa wanda aka gudanar. To ba mu je an taɓa ɓangaren ilimi, ruwan sha, wutar lantarki da ɓangaren lafiya ba.
To ɓangaren lafiya a yanzun nan dai muna da proposal masu yawa. Ɓangaren ilimi kuwa, kwanan nan ma mai girma gwamna da kuma yawun duk shugabannin ƙananan hukumomi muka gama kammala rabon uniform. Mu yau a yau ba a fi kwana 3 ko 4 ba ma muka raba namu na ƙaramar hukumar Rano ga ɗalibai kyauta. Akwai littattafai wanda muka saka a wannan ƙaramar hukuma, aka kawo mana sample ɗinsu da rijista da abubuwa na lesson plan da ledger da store book da record book da time book da punishment book da abubuwa book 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 iri-iri wanda muka saka aka je aka yi mana, wanda muke so za mu raba ga kowace makaranta. Wannan ƙaramar hukuma tamu tana da makarantu aƙalla firamare 140 da junior secondary guda 26. Kaga in ka haɗa kusan guda 160 kenan da shida waɗanda suke a ƙarƙashin shugabancin ƙaramar hukuma, tunda senior secondary aikin jiha ne. To waɗannan guda 166, akwai headmaster 140 kenan. Akwai principal na junior guda 26. A cikin sama da enrollment ɗalibai mutum 95,864. Wannan shine enrollment ɗinmu wanda muke da shi a ƙaramar hukumar nan. A dukkanin waɗannan mutanen, yaran nan ɗalibai, mun providing littattafai wanda za mu bayar kyauta. Mun tura ma gwamna kuma ya mana estimate gabaki ɗaya, kuma muna sa ran in Allah da gwamna zai ba mu approval tunda ba shi da wasa akan ilimi.
Musamman akan izina da dokar ta ɓaci da ya kafa akan ɓangaren ilimi. So kan ina tabbatar maka cewa mun yi nisa sosai a ɓangaren ilimi domin samarwa da al'umma ci gaba wanda yake mai ɗorewa.
To ranka ya daɗe, ɓangaren wutar lantarki da ruwan sha.
Ɓangaren wutar lantarki, kamar da na gaya maka, duk gwamnati tana da 'yan zagon ƙasa da saboteurs. Yanzu gashi nan an zo an yanke mana wuta. Dama ita dai wutar nan ba kawo ta ma ake ba. Tunda aka mai da ita ta kamfani, ai ta zama kamar ba ma ta gwamnati ba. Amma duk da hakan kamfani an zo an yanke wutarsa ya kasa gyarawa. Mun je mun zuba kuɗin mu maƙudai masu yawa. Mun nemo ɗan kwangila ya je yana mana aikin wutar, an gama shi ana haɗawa. Kawai an zube kafin gari ya waye wasu ɓatattu sun je sun kuma yanke wayar dai still wacce muka siyo sabuwa kusan miliyan 3 da wani abu. An je an kuma naɗe ta in one day, a cikin dare ɗaya, abin ma kamar ma da iskoki. An kuma sacewa. Muna nan za mu gewaye Ƙur'ani. Duk wanda ya taɓa mana wannan wayar, wallahi tallahi Ƙur'ani kama shi. Saboda haka 'yan zagon ƙasa ne, ba a so a samu nasarar. Saboda ko wani aiki ike kai ne ba a so ya samu nasara. Ko mu ne nan ake ganin an samu nasara an alakanta ta da mu. Amma kuma wanda yake alakanta nasarar da mu ya manta da al'ummar ƙaramar hukuma gaba ɗaya. I don't know. Amma dai ina gaya maka muna iya bakin ƙoƙarinmu. Wannan zancen da nake maka yau a yanzu a kansa muke 5 days ko one week gaba ɗaya, 7 days. Mun je muna gyarawa. Dama ba mu zo mun gaji wuta ba. Lokacin da na zo na gaya maka yau duka duka kwana na 94 ko da uku ma. Da huɗu a ofis ko. Amma na zo na tarar da waya a yanke. Dama ba mu da wuta mu gaba ɗaya, layin wutan mu a yanke. Saboda ina ƙoƙarin yadda zan zo in haɗa a gyara a tashe shi. Sannan kuma ga waɗansu sun zo sun kuma sacewa. Same people da suka je suka sace wancan kenan su ne suka zo kuma sace wannan. Ko akwai sakaki na ma'aikatanmu na ɓangaren works, ko akwai mene ne, muna nan muna kan bincike. Kamar da na gaya maka wannan abu ne of recent a cikin duka duka magana nake maka ta kwana 6 ko 7.
To ranka ya daɗe, ɓangaren ruwan sha da hanya.
A ɓangaren hanyoyi, wanda duk shine aikace-aikace. Maimakon ka dinga cewa ɓangare kaza, ɓangare kaza, da mun haɗo maka duk aikace-aikacen da muke kai. Tunda ka gani yanzu ga aikin 5 kilomita nan wanda yake yi, wanda ƙaramar hukuma ce take yin sa, a mai girma gwamna ne yake yin sa a madadin ƙananan hukumomi. Wanda 44 local government ba inda ba a yi mana aikin titi. Amma ƙoƙarinka da jajircewarka da kaiwarka da kawowarka yakan sa aka samu kamfani mai kyau, yakan sa a maza don da nan a zo a yi maka aikin, yakan sa a yi kaza, wanda gashi nan kuma na tabbatar yanzu kuma da ku biyo kun gani yadda ake yin aiki. A daidai wannan gaɓan ma nake yaba ɗan majalisar jihar mu, Honorable Ibrahim Muhammad Malami, inda shi muka haɗu muka yi ta kaiwa muka yi ta kawowa zuwa ga ministry neman ɗan kwangilar, abubuwa iri-iri tare muka dinga yi da shi don mu tabbatar da cewa wannan aiki na 5 kilomita ƙaramar hukumar Rano ya tabbata, kuma an canza ɗan kwangilar da muke ganin ba zai iya ba, kuma an kawo mana wanda zai iya. Muna miƙa godiyarmu ga mai girma gwamna da yadda ya karɓi kokenmu, aka cire wancan wanda ba zai iya ɗin ba, aka kawo mana kuma wanda zai iya. Muna kuma ganin da alama in Allah ya yarda kwalliya za ta biya kuɗin.
To ranka ya daɗe, kuma ƙara kuka kai gurin mai girma gwamnan na ba zai Ko kuma?
Ƙara muka kai man. Ƙara muka kai da koke cewa wannan mutum bai iya ba, zai iya ba. Ai ƙara muka kai.
To me kuka gani na ya kasa aiki?
Rashin ci gaban aikin da kuma inda ake yin aikin manually da hannu. Ka taɓa jin zuba kwalta da hannu? Ai ba zai yiwu ba. Kaga ba zai iya ba. Saboda haka amma wannan da muka zo kawo shi, ga nan kwalta ana zuba ta da inji da mashin da motar zuba kwalta da komai, ga motoci ga tifofi suna ta zuwa. Kuma ga a kayan aiki nan, ga jirgin nan, ga kamfani stand da komai akwai shi. Wannan kuwa idan ka tafi ta zo yau ta yi aiki, ta yi aiki, ta yi aiki, shi ke nan sai an ɗauke ta an tafi. Sai gobe a kuma kawo wata wacce za ta iya nono, babu kayayyakin gaba ɗaya a haɗe a gurin gaba ɗaya. Wannan ka gani ko wannan tana gama wannan ta ɗora ba non stop. Saboda haka wannan shi ya nuna maka cewa ga wanda zai iya, ga wanda ba zai iya.
To ranka ya daɗe, me fatan ka zuwa ga mai girma gwamna da mataimakinsa da kuma jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya,
Muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, da irin haɗin kai da goyon baya da yake baiwa ƙananan hukumomi domin ci gaban wannan jiha tamu mai ɗorewa. Muna godiya ga Allah ga shi kansa mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano da irin goyon baya da biyayya da yake wa mai girma gwamna ake tafi tare a wannan gwamnati don a gudu tare a tsira tare. Ko godiya ta musamman ga sabon kwamishinan ƙananan hukumomi Tajuddin, wanda shi ma yake iya bakin ƙoƙarinsa domin ya biyo ƙananan hukumomi haɗin kai, da zarar ayyukanmu sun zo yana tura su.
Dama kuma godiya ba ta misaltu ga shi mai girma jagora wanda ifa fitika i gwagwarmaya wajen ganin cewa wannan jam'iyyar tamu da Kwankwasiya sun kafu, kuma an tsaya tsayin daka wajen zaɓo zakakuran mutane wanda za su iya gudanar da shugabancin al'umma ƙananan hukumomi, da kuma shi kansa zaɓo ma mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf don ya zama gwamna a wannan jihar a 2019 da kuma maimaitawa a 2023. Muna fata kuma da roƙon Ubangiji Allah shi ya sauƙaƙa wa mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso wahala a shekara ta 2027, ya zamana dukkanin abubuwan da i na wahala a 2019 da 23, mu kuma zan ne za mu ɗauke wannan abin cikin sauƙi, Abba ya koma mulkin sa in Allah da a shekara ta 2027.
To, masha Allah.
Muna godiya.